Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Tarko na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda ita kuma Samira tambayar ne na Sadiya ya bata mamaki. Ta ce ban ga komai da zan ci ba ai. Wani kallon mamaki Sadiya ta yi mata don jin me ta ce, kin duba kicin babu abin da za ki dafa ne? Ban san yaya zan kunna gas ɗin ba ne. Tsaki dai ta ce mu je in gwada miki yadda za ki yi ko? Jiki ba ƙwari duk yunwa ya ishe ta, ta bi bayan Sadiya wacce ke saye da wani shima mara hannu. A tunanin Samira a tare za su yi girkin, amma sai ta ga kawai Sadiya ta juya ba tare da ta faɗa mata ko me za ta dafa ba. A haka dai ta yi ƙoƙarin koyo, tana yi tana hawaye tana gogewa da bayan hannu. Samira na da sati da zuwa Lagos, yayanta ya sa ta wani makaranta da ke unguwarsu na je ka ka dawo. A gida kuma yake ɗan samun time yana masu karatu. Samira ta fara fahimtar irin halayyar da yayanta suke ciki da matar shi. A wannan 'yan kwanakin ta gane cewa Abubakar yana da wani irin bauɗaɗɗen ra'ayi a rayuwar shi. In har ba sanin halinsa ka yi ba, za ka sha wuya wurin zama da shi. Ganin ga shi muskili ne na ƙarshe ga saurin fushi, dan abu ƙanƙani zai iya sa shi fushi ya ɓata ma rai. Sai dai daɗin bai ɗaukar lokaci mai tsawo a cikin fushin. Sannan kuma bai yarda sam Sadiya ta wulaƙanta mai 'yar uwa ba. Mama Ladi yau sai habaici take sakewa don jin cewa Minat za ta wuce Sokoto karatu gobe. Ƙiri-ƙiri ta shiga cewa iyakar dai mutum nan Sokoto, ba dai mutum ya kai Lagos ba. Kishiyarta ce ta ba ta amsa yau da cewa hassada dai ga mai rabo taki ce. Sai kuma ta juya gurinta da cewa mutum dai ya tsaya matsayinsa. Idan kuma fitsari banza ne ai kaza ta yi mana. A daidai wannan lokacin da Mama Ladi ke wannan habaice-habaicen, Abubakar yana kwance a falon shi saman doguwar kujera. Zuciyar shi a cunkushe da baƙin ciki da ɓacin rai. Irin yadda ya ga matar shi har sister ɗin shi babu wacce ke iya gyara ko da falo ne ko kicin ɗin gidan. Hakan ne yake sa shi jin wani irin raɗaɗi da zugi a lokaci guda. Idon shi sama yana kallon silin ɗin falon yadda yanar gizo duk ya lulluɓe silin ɗin. Da sauri ya miƙe daga kwancen da yake kamar wanda aka mintsina ya zauna. Zaman bai mashi ba, ya kuma miƙewa tsaye ya fara ɗan zagaye ɗakin. Abin da ya gani jiya a gidan abokin aikin shi wanda aka yi wa kiran gaggawa cewa yaron shi bai da lafiya. Suka tafi gidan gaba ɗayansu don ganin jikin yaron. Duk da ga yara har biyu amma gidan fes yake kamar ba a taɓa zama a cikin shi ba. Ga wani ƙamshi na daban na tashi a sassan gidan. Duk da rana bai wani sosai ba a lokacin, amma sun samu har ta yi girki. Ranar a nan aka zubo musu suka kwasa. Idon shi ya lumshe don wani gululin takaici da ya ziyarci zuciyar shi. Don hango wasu tarin kayan wanki da ya yi a ƙofar shiga bathroom ɗinsu. Alama ya nuna mai cewa ko Samira ba ta da tsafta kenan, don idan har Sadiya ba ta gyara ba, ai ita ya kamata ta gyara. Sauƙi guda da ya samu yanzu shi ne Samira tana girka abinci su ci. Sauƙin guda da ya samu yanzu shi ne Samira tana girka abinci su ci, ya daina yawon saye ko ya girka. Duk da haka yake tilastawa kanshi cin abincin don rashin daɗin shi. Wannan ne karo na farkon shigowarta garin Sokoto. Iyakarta birnin Kebbi sai ko Gwandu ko Kalgo gurin gwaggonta. Hakan ya sa tun shigowarta take rarraba ido gurin kallon yanayin garin. Gidan ɗan uwar mahaifiyarta Baba ya fara kai ta don ta san guri. Malam Nafi'u malamin asibiti a cikin garin Sokoto yake aiki, yana da mata guda biyu da yara biyar. Yana da ɗan rufin asirin shi gwargwadon kima. A gidan Baba zai bar Minat yadda suka yanke shawara cewa shi Uncle Nafi'u ne zai kai ta idan weekend ya ƙare. Amina tana tsaye a ƙofar gidan Uncle ɗauke da ɗan ƙaramin yaron amaryar shi na goye. Idan ta yi wa mahaifinta ita ita ta yi wa mahaifinta rakiya don ya ce ba zai kwana ba, ranar zai koma gida. Baba ya ce, to Amina, ki kasance da halinki na gari da na san ki da shi. Na kawo ki nan karatu ne don ci gabanki, duk da na.
Duk da dai kin ga Malam ba wai ya so hakan ba ne, don Allah ki riƙe mutuncinki. Ki riƙe ibada, ki tuna da irin gidan da kika fito. Kada ki sa wa zuciyarki kwaɗayin duniya ko kaɗan. Ki jira rabonki don rabon mutum bai taɓa wuce shi. Kin ji? Nan da nan idon Mina ya kawo hawaye, amma sai ta wayance da sharewa da bayan hannunta. Ga wannan mahaifiyarki nan, duk abin da ya shige miki duhu ki sanar da shi. Ga wayar mahaifiyarki nan, duk abin da ya shige miki duhu ki sanar da ni. Zan aiko miki insha Allahu. Na bar ku lafiya, Allah ya ba da sa'a ya sa a dace duniya da lahira. Wani irin kuka ne ya zo wa Minat. Duk da yadda take son zuwa boarding da kuma Sokoto, sai ta ji yau ba ta so kwata-kwata. Kasancewar yau ne rana ta farko da ta taɓa barin iyayenta zuwa wani gurin. Ta yi da ta sani ma ba ta zo ba. Ta zauna gida tare da mahaifanta da ‘'yan uwanta. Cikin gida ta koma inda ta zauna falo don babu ɗakin wacce za ta je za ta nuna. Don babu ɗakin wacce za ta je za ta zauna ne daga cikin matan uncle ɗin nata. Har kayanta duk a nan suka bar mata su a falon gidan nasu. Wannan bai hana Minat miƙewa don zuwa tattara kwanon da aka ci abinci ba. Ta fara wankewa tare da ita ranar uwar gida ta yi girki, don kusan aikin Minat ce ta yi shi don ta iya. Ɗan kwana biyun da Minat ta yi a gidan uncle ɗinta ya sa amaryarshi Sakinat ta ja Mina a jiki, don ta fahimci yarinya ce wacce ba ta son jikinta. Ranar da za a kai Minat makaranta, Uncle Shafi'u ya ɗan ƙara mata siyayyar provision masu ɗan yawa da dai 'yan sauran abin da za ta buƙata wanda Baba bai sayo mata ba. Tun tafiyar Minat Sokoto, Baba suke wasan ɓuya da Malam mahaifin shi. Da zarar an yi sallar asuba Baba ya fita bai dawo ba. Da zarar an yi sallar asuba Baba ya fita, baya dawowa gida sai dare lokacin Malam ya shige gida. Saboda tsoron haɗuwarsu da Malam ɗin. Wanda bai so tafiyar Maryam karatu ba, har wani gari ba. Sati guda cif da tafiyar Minat, rannan Baba ya dawo daga wurin neman kuɗin shi da yake 'yar buga-bugar shi. Baba Buhari ya tsayar da shi a ƙofar gida yana mai nasiha cewa ya tafi ya gaida Malam don kwana 2 kenan yana jin yana tambayar shi. Jikin Baba Sama'ila ya yi sanyi, don haka ya yanke shawarar shiga gurin Malam ɗin yau. Baba Sama'ila bai yi sanyi a gwiwa ba, yana gama gyara jikin shi, ko abinci bai tsaya ci ba ya nufi sashen mahaifin shi. Bayan sun gaisa sai 'yar shiru ya biyo baya kaɗan. Muryar Malam ce ta ratsa shirin da cewa, Sama'ila, guduna kake yi kwanan nan, ko don na ce kada ka kai 'yarka karatu wani gari? Baba Sama'ila ya ɗan gyara zaman cikin ladabi ya ce, ba haka ba ne Malam, ayyuka ne suka min yawa shi ya sa. Murmushi Malam ya tare da girgiza kanshi. Ya ce, duk da na san cewa yanzu zamani yana tafiya ne da ilimin zamani. To amma ita ɗiya mace tarbiyyarta sai iyayenta. Su ne za su tarbiyyantar da abinsu yadda ya kamata. To amma na so a ce ka kalli lamarin ta fuska biyu, addini da kuma zamani. Don haka na ƙyale ka ne kawai, don da gida biyu aka san shi dama. Saboda ka ce gurin wan mahaifiyarta za ta zauna don yana garin. Don haka na ƙyale ka, ka tafi da ita. Amma nan gaba ban son gardama a kan ɗiyarku. Baba Sama'ila ya ce, a yi haƙuri Malam, ba za a sake ba insha Allahu, ba komai, in ji Malam. Ai Amina yarinya ce mai nutsuwa da haƙuri. Allah ya ba da sa'a. Yau Monday, ma'aikatar su Abubakar sun buɗe Monday. Transfer a hannayensu wanda daga cikinsu har da Abubakar, wanda ya samu ƙarin girman bazata saboda ƙwazon shi ga aiki. Ga shi kuma an tura shi Abuja, babbar headquarters da ke can da zama. Sosai sauran abokan aikin shi musamman Hausawa suka fara farin ciki. Wani hanya kuma suna baƙin cikin rabuwa da mutum kamar irin Abubakar ɗin. Inda ba ɓata lokaci suka yi haramar zuwa yin reporting. Mama Ladi ce zaune a ɗaki da yaranta mata biyu da ke aure a cikin gari. Bikin suna ake yi a gidan can sashin Baba. Mama Ladi ce ke magana da yaran nata a lokacin, inda babbar 'yarta ta kawo zancen ɗan uwansu Abubakar da cewa, Mama, yanzu shi mai sunan Malam haka zai zauna da mace ba ta haihuwa kuma bai damu ba? Cikin fushi Mama Ladi ta ce wa 'yar tata, shi da ke zama da ita ya ce maki ya gaji da hakan ne? Binta, wacce ita ce ke bi wa Abubakar gurin haihuwa, ta ce cikin murmushi, haba mama, ke dai ba ki son sam a yi zancen wannan matar mai sunan Malam. Ba kya son a yi zancen wannan matar ta Malam. Ba kya son sam a yi zancen wannan matar ta mai sunan Malam.
Mace sai ɗan banzan tsiwa, taurin kai da nakasa. Ga ƙeƙasasshiyar zuciya da rashin sanin ciwon kai. Idan Baba Wada yana ba da labarinta, wallahi mama, kare bai ja. Mama, kin san fa shi ba wai zai taɓa zuwa gida ya faɗi irin halin rayuwar da yake ciki da ita ba ne. Ta farkon mai suna Maryam ta ce, ni dai wallahi mama ke ce mai son wannan haɗin tun farko. Dan dai wallahi Abubakar bai dace da wannan matar ba sam. Shin wai ina ruwanku da wannan zancen? Ita na ga ta dace da shi, shi ya sa na haɗa su. Shi kuma Wada dama munafurci ya tafi, shi ya sa bai faɗa wa kowa ba lokacin da zai tafi. Dan da ban yarda ba. Gaba ɗayansu suka yi shiru da bakinsu, dan sun san cewa Sadiya ba ta taɓa baki a gurin mama. Dan sun cewa Sadiya ba ta taɓa baƙi a gurin mamansu. Maryam ce ta ce, ai Samira tana can, za mu ji komai a bakinta idan ta dawo. Sanye yake cikin baƙaƙen suit, kai tsaye yake tafiyar shi mai kama da ta ƙasaita da isa. Yana riƙe da wayar shi a hannun shi na dama, sai briefcase ɗin da ya riƙe a hannu guda. Idon shi yana manne da farin glass mai kama da medicated. Tun daga nesa mutanen da ke zirga-zirga a ma'aikatar suke satar kallon shi. Kallo guda za ka yi mashi ka gano cewa namiji ne jangwarzo, don a cikin azama yake tafiyar shi. Ofis ɗin shugabansu ya nufa kai tsaye tare da taimakon wani lebura. Abdullahi, wanda suka haɗu tun a bakin gate. Abubakar ya yaba ƙwarai da ƙwazon gurin. Abubakar ya yaba ƙwarai da kyawun gurin, inda girman gurin da kuma yawan ma'aikata ya sa shi gane cewa ba ƙaramin guri ya zo ba yanzu. Ofis ɗin shi babba fiye da tsammanin shi, don kusan ya kai wani ɗaki mai tsawo. Bai wani tsaya ɓata lokaci ba don dama shi mutum ne mai ƙwazo ga aiki. Farin jinin jama'a ke gare shi duk inda yake, to amma kuma ga shi mutum ne wanda bai da surutu. Minat yarinya mai hazaƙa, inda ta haɗu da wata yarinya Aisha, 'yar ƙauyen Sokoto, Bodinga. Minat da Aisha sun yi mugun shaƙuwa, a tare suke komai nasu, kasancewa a rana guda aka kawo su makarantar. A haka rayuwarsu ya ci gaba da kasancewa a tare da junansu. Ƙoƙarin Minat ya sa aka san ta cikin ɗan lokaci, don duk wani abun da za a yi a makaranta na ƙoƙari don duk wani abu da za a yi a makaranta na ƙoƙari da ita a ciki. Wannan ne ya sa mata farin jini gurin 'yan uwanta ɗalibai da malamansu. Baba yana yawan ziyartar ta inda in ya so Minat za ta dinga jawo mutane a zo a ga mahaifinta. Shi ko Baba Sama'ila yana jin daɗin hakan da 'yar nashi take yi mai a cikin 'yan uwanta. Saboda gudun surutu ya sa idan an samu hutu mai gajeren zango, Minat ba ta zuwa birnin Kebbi. Sai dai idan dogon zango ne takan je ta yi hutu a cikin 'yan uwanta. Mama Ladi, wacce tun ganin yadda Mina ta koma da ta zo hutu sai hankalinta ya tashi. Amma a fili sai cewa take yi, Sokoto fa kawai mutum ya tafi, amma daga uwa har uba duk sun ruɗe suna wa mutane wani zance, wai ɗiyarsu na karatu a Sokoto. Wannan irin abun da mama ke yi, duk wanda ya san yadda matan wannan shiyar suke, ba wani baƙon al'amari ba ne wannan. Don haka abinta sam bai damu zuri'ar Baba Sama'ila ba. Ita Mama Ladi ba wai Baba Sama'ila take wa wannan ƙyashin ba. Kowa ne na gidan idan ta ga mai ɗan alamar haskawa ne, to fa da ita da mai shi kwana biyu sai an ji su don sai sanadin. To fa da ita da mai shi kwana biyu sai an ji su don sai ta yi sanadin da ta yi faɗa da mutum, ta yi mai gori. Salawatu wata matashiya ce ma'aikaciya a ma'aikatar su Abubakar, fitacciya ce a gurin. Amma tana yawan ji da kanta, ga ta 'yar gaye irin na ƙarshen nan. Tana duƙe saman kwamfuta da ke a gabanta tana aiki. Muryar aminiyarta kuma babbar ƙawarta Lubna ta ji tana cewa, kai, amma wannan gayen ƙarshe kenan, bai da inda yake da makusa. Ji tafiyar shi ma kawai don Allah. A hankali Salawatu ta ɗago kanta daga abin da take yi, gabanta ne ya ba da ras domin ganin irin haɗuwar da guy ɗin ya yi. Amma dai wannan baƙo ne ko? Salawatu ce ke tambayar. Lubna ta bata amsa da cewa shi ne mana ake. Lubna ta bata amsa da cewa shi ne mana aka canza maimakon Amos. Da mamaki suke kallon Abubakar har ya ƙaraso inda suke ya wuce. Bayan shi suka bi gaba ɗaya da kallo. A lokaci guda suna mamakin halittar shi. Dan dai su ya yi musu a rayuwa. Sai dai matsala guda shi ne da alama bai da sakin fuska. Salawatu ta ce, Lubna, ki sa a ranki daga yau cewa kamar na samo kanshi na gama.
Ko? Amma fa ni abin da na hango Salawatu kamar wannan ba zai wani girme ki sosai ba. And so what? Ta faɗa cikin wani irin yanayi har da idonta. Shi ne ma ai daidai mood ɗina idan baki sani ba. A cikin Hausan nan 'yan yaren garin Abuja suke magana. A cikin Hausa na 'yan yaren garin Abuja suke magana. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.